Da haka ga kanin labaran. Kabilar Ibo a Najeriya sun faro ta'adar nan ta zaman gida don tunawa da sojojin da suka mutu a yaƙin Biafra. Jami'an tsaro a jamhuriyar Nijar sun kame rikakkun 'yan bindiga 67 da suka addabi jihohin Zamfara da Sokoto a Najeriya. Turkiyya ta ɗora alhakin kisan kiyashin da ke faruwa a Gaza kan Amurka da ƙawayenta bayan hare-haren Rafa. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. A Najeriya, kabilar Ibo a yankin kudu maso gabashin ƙasar, galibi mambobin ƙungiyar IPOB da ke fafutukar kafa ƙasar Biafra, sun fara al'adar nan ta zaman gida da suka saba gudanarwa a duk ranar 30 ga watan Mayun kowace shekara da nufin tunawa da sojoji da kuma ɗimbin fararen hular da suka rasa rayukansu a yaƙin Biafra tsakanin shekarar 1967 zuwa 1970. Duk da cewa wasu tsirarin kabilar ke ƙauracewa zaman na gida, yayin da wasu ke zama bisa tilasti da a lokuta da dama kan kai ga rikici har ga asarar rayuka. Kiraye-kiraye na ci gaba da tsananta don ganin an kawo ƙarshen wannan saɓani tare da sake dunkulewar jama'ar Najeriya zuwa al'umma guda, kamar yadda Dr. Nazifi Wada na Jami'ar Dutse a Najeriya ke tsokaci a kai.
Shi shugaban da aka zaɓa kullum abin da yake dubawa mai mutane za su ce a kaina, kuma kada a nuna shi da yatsa a ce ai baya son yankinmu. Wannan yakan sa su zuba idanu su kalli waɗansu abubuwan da bai kamata su kalla ba. Kuma babban matsala ce duk lokacin da aka ce matsalar tsaro a yanki ta fito irin wannan yankin, yakan yi ƙasa a wajen tattalin arziki, yakan zama barazana, ya zama wani wuri kamar mahallakar al'umma, domin mutanen nan sun ɗauki muggan makamai, zama ma kamar ana da gwamnati biyu ne a yankin. So babban abin da ya kamata mafita a nan gurin shine hukuma ta yi abin da ya dace, ta kalli salon mulkin Umaru Musa Yar'adua da kuma Janar Sani Abacha. Idan ta haɗa su guda biyun za ta samu wato ainihin mafita. Saboda haka idan mun yi la'akari da wayannan abubuwan guda biyu, sai mu ga mafita a nan gurin shine gwamnati ta yi amfani da salon nan da ake cewa carrot and stick. That means in an ciza a busa, inda ya kamata a yi amfani da ƙarfi a yi amfani da ƙarfi, wurin da ya kamata kuma a zauna da su a tattauna a yi fito da maslaha shi ma a yi, domin a samu wanzuwar zaman lafiya mai ɗorewa a yankin.
Kalaman Dr. Nazifi Wada. Alkalin alkalan Najeriya Justice Olukayode Ariwoola ya buƙaci alkalin babbar kotun ƙasar Justice John Tsoho da kuma alkalin alkalan jihar Kano Justice Dije Aboki da su bayyana a gabansa yau Alhamis don bayar da bahasi dangane da hukunce-hukunce masu cin karo da juna da suka riƙa bayarwa game da dambarwar masarautar jihar ta Kano. Wani mataki na zuwa ne a daidai lokacin da zarge-zarge ke ci gaba da yawaita kan yadda siyasa ke tasiri a al'amuran shari'ar Najeriya. Haɗakar ƙungiyar 'yan canji a Najeriya ta mika buƙatar ganin babban bankin ƙasar na CBN ya janye matakinsa na ganin lallai kowane halastaccen ɗan canji ya ƙara yawan kuɗaɗen jarinsa na tafiyar da harkar zuwa naira biliyan 2 a matsayin mafi ƙaranci, baya ga biyan naira miliyan 1 a matsayin kuɗin neman takardar samun lasisi da kuma wata naira miliyan 2 ta daban a matsayin kuɗin lasisi. Jami'an tsaro a jamhuriyar Nijar sun cafke ɗaya daga cikin manyan 'yan bindigar da suka addabi jama'a musamman a cikin jihar Zamfara, wanda aka fi sani da Balere, tare da magoya bayansa ko kuma mayakansa akalla 67, yanda aka gabatar masa da 'yan bindigar gwamnan jihar Maradi. Kwamishinan 'yan sanda Isufu Mamman ya bayyana hakan a matsayin gagarumar nasara.
Allah da ba mu wannan sa'al ta kamo wannan babban ta'adda da ake cewa Baleri, a haifafen Zamfara da ake nema ruwa jallo a Najeriya amma har a Nijar, musamman saboda yana ƙetaro iyaka yana ɓanna ya koma. Lalle ne yau ga mu saboda jama'a su gani da cewar jami'an tsaro na jihar Maradi, musamman na Operation Horota Bushiya, tsaye suke saboda su tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Bayan kwana 2 na bincike da bin so bisa kan rahoton da 'yan uwanmu suka ba jami'an tsaro jiya, Allah ya ba mu sa'a mun caɓo Baleri da mutum 66 jama'an shi da ke bayan shi. Sai mu jinjina ma wannan jami'an tsaro saboda wannan aikin da aka yi. Baleri ya kamata shi ma jama'a shine na hannun dama na Bello Turji a cikin ɗaruruwa da aka yi raskwana wanda ake nema Najeriya ruwa jallo, yana cikin matsayi na 40.
Wato gwamnan jihar Maraɗi kenan, Isufu Mamman. Kowane lokaci a yau Alhamis ne shugaba Basiru Diomaye Faye na Senegal ke shirin fara wata ziyara a ƙasashen Mali da Burkina Faso. Ziyarar da ke da nasaba da alwashin shugaban tun bayan rantsar da shi na ganin ya dawo da ƙasashen cikin ƙungiyar ECOWAS, baya ga gyara hulɗa tsakaninsu da takwarorinsu ƙasashen yammacin Afirka. Ana ci gaba da dakon sakamakon zaɓe a Afirka ta Kudu bayan kaɗa ƙuri'a a jiya Laraba, zaɓen da ke barazanar kawo ƙarshen mulkin jam'iyyar ANC na shekaru 30 a ƙasar, kuma jam'iyya ɗaya tilo da take ci gaba da jagoranci tun bayan kawo ƙarshen mulkin farar fata na apartheid. Wannan ne karan farko tun bayan 1994 da ANC ke fuskantar mummunan koma baya da barazanar iya rasa rinjaye a zaɓen ƙasar ta kudancin Amurka, wato kudancin Afirka. Akalla mutane miliyan 27 suka kada ƙuri'a a zaɓen na jiya. Babbar ƙungiyar 'yan jaridu a Gini ta yi barazanar tsunduma yajin aiki bayan koken da ta yi na yadda ɗaruruwan 'yan jarida ke ci gaba da rasa guraben ayyukansu bayan da gwamnatin sojin ƙasar ta kulle wasu gidajen rediyo huɗu da talabijin biyu a sassan ƙasar sakamakon zargin su da sukar salon kamun ludayin sojojin. Aisha Jibril Ahmad ta haɗa mana rahoto.
Ƙungiyar ƙwararrun 'yan jaridun ƙasar Gini ta yi barazanar tafiya yajin aikin gama gari bayan da hukumomin mulkin sojin ƙasar suka janye lasisin kafafen yada labarai guda shida a ƙasar, inda ta nemi haɗin kan dukkanin ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar a cikin wata wasiƙa da ta aike mata. Kamfanin dillancin labaran Faransa ya rawaito cewa ƙungiyar 'yan jarida ta ce akalla 'yan jarida 700 ne suka rasa ayyukansu sakamakon rufe kafafen yada labaran. Firaministan ƙasar Ahmadu Aurba, wanda hukumomin sojin Gini suka naɗa a matsayin mai ladabta da 'yan jaridun, ya bayyana kafafen yada labaran a matsayin 'yan gurguzu masu tsatsauran ra'ayi da haddasa husuma. Amadun ya kalubalanci kafafen yada labaran da cewa ba za su ƙyale su suna cin karensu babu babbaka ba a yanayin da ake ciki na halin taɓarɓarewar zaman lafiya a ƙasar. Yana mai cewa 'yancin 'yan jarida ba yana nufin lasisin cin mutunci ko ɓata suna.
Gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta kaddamar da sabuwar majalisar ƙasar a jiya Laraba, wanda ya kawo ƙarshen zaman fiye da watanni 5 da ƙasar ta yi ba tare da majalisa ba bayan sake zaɓen shugaba Felix Tshisekedi a wa'adi na biyu. Shugaba Recep Tayyip Erdogan na Turkiyya ya yi kakkausar suka ga Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Ƙasashen Musulmai baya ga Amurka kan yadda suka gaza taka muhimmiyar rawa wajen dakatar da Isra'ila a kisan da take yi wa Falasɗinawa a Gaza. Erdogan, wanda ke wannan batu yayin babban taron jam'iyyarsa ta AKP, ya ce alhakin faruwar hare-haren na Gaza na wuyan Amurka da Netanyahu, shugaba marar imani da ke jin daɗin zub da jini. Ga dai fassarar kaɗan daga kalamansa.
Ey Amerikan devleti! Bu kan senin eline de bulaşır.
Ya Amurka, wannan jini kuma yana hannunki. Kina da hannu kamar yadda Isra'ila ke da alhaki a wannan kisan ƙare dangi. Ya ku shugabannin ƙasashen Turai, kuma kuna da hannu a kisan kiyashi da Isra'ila ta yi kasancewar kun shiru. Ya ku Majalisar Ɗinkin Duniya, idan ba ku kawo ƙarshen kisan ƙare dangi ba da dukkan bil'adama ke kallo kai tsaye a talabijin ba, menene alfanunku? A lokaci guda da ɗan Adam, ruhun Majalisar Ɗinkin Duniya ya mutu a Gaza. Ina da kuma kalmomi guda biyu da zan ce wa duniyar musulmi. Me kuke jira don yanke hukunci na bai ɗaya? Me kuma kuke buƙata kafin ɗaukar mataki?
Daha neyi bekliyorsunuz? Tepki göstermek için daha ne olmalı?
Fassarar karaman Recep Tayyip Erdogan. 'Yan sanda a Belgium sun gudanar da bincike na musamman a ofisoshin jami'an majalisar EU da ke birnin Brussels a wani yanayi da ake fargabar yiwuwar kutsen Rasha, walau a na'urorin naɗar bayanai ko kuma sauya bayanai game da yunkurin ƙungiyar na ƙara yawan tallafin da take baiwa Ukraine. Alkalai masu taya alkali yanke hukunci sun kammala sauraron bahasi a game da dacewar yankewa Donald Trump hukuncin zaman kaso. Shari'a irin ta farko da ake yi wa wani tsohon shugaban Amurka wadda za ta iya sauya alkiblar zaɓen ƙasar na watan wato Nuwamba, wanda jam'iyyar Republican ke neman dawowa madafin iko. To a jiya Laraba ne shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya cika shekara guda a karagar mulki, kuma RFI Hausa ta samu tattaunawa da mai bashi shawara akan harkokin yada labarai, Malam Abdulaziz Abdulaziz, akan batutuwa da dama da suka ƙunshi tattalin arziki, noma, tsaro, darajar naira da kuma kuncin rayuwa. Ga kaɗan daga cikin tattaunawa da suka yi da Bashir Ibrahim Idris.
Malam Abdulaziz Abdulaziz, shugaban kasa ya alkawarin cewa zai samar da tsaron da manoma ke buƙata domin komawa gonakinsu. Me gwamnati ke yi wajen cika alkawarin da ta yi?
To, ina mai tabbatar maka da cewa manyan hukumomin tsaro ba a zaune suke ba, suna aiki tukuru domin ganin cewa an samu kwanciyar hankali, an samu komawa wato gonaki domin a samu a yi noma. A ko jiya jiya ɗin nan muna magana da wasu manyan jami'an gwamnati da suke a fannin tsaro, kuma muna yin wannan magana ɗin ta cewa ga damuna ta zo, kuma alhamdulillahi ana ganin canji, domin kusan a yanzu in banda kamar matsaloli da har yanzu ake samu a irin jihar Katsina da wasu ɓangarori na jihar Zamfara, za ka ga cewa yawanci matsalolin gaskiya sun ragu in ana magana ta gaskiya ne. A kamar yanzu nan gefe-gefen Abuja wanda da aka yi ta samun matsala, zuwa cikin jihar Niger, zuwa Kaduna, ba za ka kwatanta matsalar tsaro yanzu da yadda take a baya ba. Kuma waɗannan wurare ne da su ma ana noma sosai a waɗannan yankunan, kuma mutane sun koma. Insha Allahu, da yardar Allah ba za a gushe ba wajen ƙoƙarin ganin cewa wannan damunar, musamman yadda ka faɗa ɗin nan, a tsada abincin nan ta bana ba ta yi wa kowa daɗi ba, kuma ba za a bari ta kasance ba. Da insha Allah gwamnati tana yin iya bakin ƙoƙarinta ta ga cewa an warware wannan matsalar, manoma sun yi noma kuma an tallafe su. Yanzu haka akwai taki. Ɗazun nan ba a wuce awa 2 ba nake magana da ministan gona a haɗa wajen taro akan maganar taki da babban bankin Najeriya ya ba su, wanda ya ce ana raba shi har an fara rabawa ga jihohi, kuma zai kai ko ina da yarda Allah.
Shi kansa shugaban kasa da bakinsa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ya ce kada mutane su ji tausayinsa saboda wannan aiki ne da ya nema kuma ya samu dangane da cire tallafin mai da irin matsalolin da ya haifar ga 'yan Najeriya. Sai jama'a da dama na cewa kamar dama bai shimfiɗa wani tsari a ƙasa wadda zai sauƙaƙa wa mutane ko 'yan Najeriya raɗaɗin ɗaukar wannan mataki ba.
To, ka san yanayin da aka zo nan bara iwar haka, Najeriya tana cikin wani yanayi, ya zama na cewa masu ba da bashi ma na ƙasashen waje, manyan kafofin ba da lamuni na duniya, ba sa ma son su ji maganar Najeriya, ba sa ma son ba mu rance. Ya zama na cewa jihohi da yawa a Najeriya ba sa iya biyan albashi, wasu sun ci bashi. Ya zama na cewa kuɗin shigar gwamnatin tarayya, ko kuma in ce gwamnatoci gaba ɗaya a kowane mataki, ya yi ƙasa matuƙa da gaske. Wanda idan da ba dan an sauri an ɗauki wannan matakin ba, da watakila yanzu wata magana muke daban, da watakila kar aka ji ana maganar rage ma'aikata da sauransu, saboda ba za a iya wato biyan albashi.
A ƙarshe, wannan albishir za ka yi wa 'yan Najeriya nan gaba, abubuwan da wannan gwamnati za ta yi domin inganta rayuwar talaka?
To, na farko dai shine zan ce mu sani cewa muna da shugaba wanda kunnuwan shi a buɗe yake, yana sauraron duk abin da yake faruwa a ƙasa, kuma yana da matuƙar kishi da tausayin talaka. Na farko, ka ga maganar aikin noma ɗin nan, an yi na noman rani, yanzu haka za an fara na damuna. Taimakon da gwamnati za ta bayar ta ga cewa an faɗaɗa noma an kuma inganta shi.